Idan kana so Allah ya azurta ka da kuɗi masu yawa, masu albarka, kuɗi su rinka shigo ma ta inda kake tunani da ta inda baka zata ba, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ga sirri yau mun kawo muku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyyika wa habibika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don 'yan uwa su amfana. In kuma tuntuni muna tare da kai, to barkanmu da kasancewa a wannan channel namu mai albarka. Kamar yadda na yi alƙawari, zan sake kawo wannan sirri ba don komai ba saboda tunatarwa ga 'yan uwa, saboda gobe insha Allahu, gobe ake yin wannan sirri, gobe Ashura. To wannan sirri, kamar yadda muka yi bayani a bidiyon baya, sirri ne ga duk mai buƙatan Allah ya azurta shi. Sirri ne na lokaci, lokacin shi yana wucewa, in ya wuce kuma sai wata shekara. To muka ga ya dace mu sake tunatar da 'yan uwa, don wani zai iya jin sirrin nan amma wasu abubuwa su sa ya manta. To shi yasa muka na ga ya kamata sake maimaita shi. To wannan sirri yadda yake, sirri ne ake karanta ayatul hirs ƙafa 500, ayatul hirs ƙafa 500 a ranar Ashura. Mutum ya tashi yana azumi, ya ɗau azumin Ashura, da rana ya karanta wannan sirri. Bayan ya yi miftahul amal nashi, ya karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ƙafa 500, ƙafa 500. Bayan mutum ya gama, ya ma Annabi salati, sannan ya roƙi abin alkhairin duniya da lahira. Insha Allahu zai sha mamaki irin buɗi da zai samu a rayuwar shi bayan ya yi wannan sirri. To dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.